Ce wannan haram ne, alhali kuma a gurin Allah halal ne. Sannan muka ce yana daga ciki shine yin fatawa ba tare da ilimi ba. Mutum ya tambaye ka wani hukunci game da addini, ka tsoma baki ka ce ai abu kaza ne hukuncin shi, kuma alhali kai baka san hakan ba. Wannan shi ma yi wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya ne. Sannan yana daga ciki shine canja wani al'amari a tsarin da yake, wanda muka kawo misali da hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, wanda take cewa abu uku duk mutumin da ya faɗe su to ya ƙirƙiri gundume mai ƙarya ya jingina ta ga Allah. Duk wanda ya ce Annabi Muhammadu ya ga Allah, to ba wai ma manzon Allah yawa ƙarya ba, wannan Allah yawa ƙarya. Haka nan duk mutumin da ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rage wani abu cikin saƙon Allah, wannan bilisani maƙalihi ko bilisani halihi, ko ya faɗa da harshen shi ko kuma aikin shi ya nuna haka. Ta ya aikin mutum zai nuna haka? Shine ya riƙa wata ibada wacce manzon Allah bai koya ba. Wannan ya nuna cewa akwai wani abu da manzon Allah ya rage shi kuma yanzu ya gawo yake bautar Allah da shi. Ta ce to wannan shi ma ya yi wa Allah ƙarya. Haka nan mutumin da ya zo ya ce ya san gaibu, shi ma ya yi wa Allah ƙarya. Kun ga wa'innan nau'o'i ne na yi wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya, wanda muka ce daga ciki shine mutum ya riƙa cewa Allah ya san kaza. Ma'ana ana magana ana magana sai ka ce ai Allah ya sani shine kaza, abu kaza ne yi kaza yi kaza. Wannan shi ma zai iya shiga cikin haɗarin yi wa Allah ƙarya. Idan abin da aka faɗa ɗin haka ne ya faru kuma ka san hakan ne ya faru, sai ka ce Allah ya san kaza ne, to wannan suka ce babu laifi. Amma idan kana kokonto, suka ce to kana kan haɗari. In ko kana da yaƙinin cewa abin nan bai faru ba ko kuma ba haka yake ba, kana da yaƙini amma ka ce Allah ya sani, suka ce to wannan kafirci ne tantagarya, babu coge a cikin shi. So yana da kyau mu kiyaye harasan. Sannan muka ce gaba ta biyu shine au qala uhiya ilayya, ko kuma ya ce an yi masa wahayi, walam yuha ilaihi shay'un, kuma Allah bai masa wahayin komai ba. Wanda muka yi magana cewa wannan ayar asasan malamai sun ce akan Musailamatul Kadhab ta sauka da ire-irensa, su matar shi Sajah at-Tamimiyya at-Taghlibiyya, da su al-Aswad al-Ansi, da su Tulaihatul Asdi, da su Mukhtar ibn Abi Ubaid. Wasu suna kawo Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarhin shi ma a cikin nan gurin. To amma ko da an faɗi cewa ta sauka akan wani, to amma hukuncinta ya shafi duk wanda yake da irin wannan aƙidar. Shi yasa muka ce masu aƙidar sufanci da wuce gona da iri, waɗanda suke cewa suna ganawa da Allah, suna zuwa su gana da Allah, su ga Allah, Allah yana yaye musu hijabi suna ganin shi, har ma suna wasu maganganu da shi, suna hango lauhul mahfuz. Masu cewa suna ganawa da Annabi Muhammadu, yana fito musu ƙuru-ƙuru su yi maganganu da shi ya koma kabarin shi, waɗannan duk sun shiga cikin waɗanda suke cewa an musu wahayi. Wanda muka ji muka karanto daga Imam Al-Qurtubi, ya ce irin waɗannan su ne waɗanda za ka ga ba sa aiki da shari'ar da take cikin Alƙur'ani da Sunna. In kaga suna wani abu ka ce Ƙur'ani ya hana, sai su yi maka dariya. Kaga suna wani abu ka ce sunna ta hana, sai su yi maka dariya, saboda kai wai baka da ilmul haqa'iqir rabbaniyya, kai ba dan haƙiƙa ba ne kenan, kai mahajubi ne. Su kuma suna da ilimi na kashf da zawq da kuma abin nan alwajd, wanda wai suke iya kallo abubuwa a yadda suke, saɓanin mu yadda muke kallon su. Imam al-Qurtubi ya ce wannan kufrun ne, zandaqatun wa kufr, ya ce zindiƙanci ne, kafirci ne, saboda yana soke hukunce-hukuncen da Allah ya sauka a cikin Qur'ani, sannan kuma yana tabbatar da cewa akwai wasu annabawa bayan Annabi Muhammadu. Domin ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba har ya bar duniya, kamar yadda insha Allah za mu yi ƙarin bayani akan wannan. Kun ga wannan shi ma abu ne da ya kamata mu kiyaye, kada mu rudu da irin waɗannan 'yan damfara a cikin imani. Ka mutu a hannun bandit ya fi ka mutu a hannun wa'innan.
Saboda in ka mutu a hannun bandit, da imaninka za a kashe kan ta ɗauro ma ka yi shahada. Amma idan ka mutu a hannun irin waɗannan mutanen, za ka mutu babu imani. Idan ka mutu babu imani, babu kai babu rahamar Allah har abadan abada. Saboda haka haɗarin wa'innan mutanen, akwai lokacin da na ji Musa Asadus Sunnah, Malam Musa Asadus Sunnah ya yi irin wannan magana, yake cewa irin wa'innan mutanen haɗarinsu ya fi na 'yan bandit, sai da yawan mutane suka kasa fahimtarsa. Da gaske ne, ai haɗarin mutumin da zai raba ka da imani ya fi wanda zai raba ka da rayuwarka. Duk mutumin da zai raba ka da imani ya bakka fanko, in ka mutu ka koma ga Allah ka zama abincin wutar jahannama ilal abad. To haɗarin wannan mutumin ya fi na mutumin da zai nuna maka wuƙa ya ce ba ni ko in kashe ka. Wannan manzon Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wannan aka kashe shi yana kare kansa, yana kare dukiyarsa, yana kare mutuncinsa, manzon Allah ya ce yayi shahada. Saboda haka yana da kyau mutane su daina hukunci da emotion. Emotion baya cikin ma'aune na hukunci ko kaɗan, baya cikin ma'aune na hukunci. In kai abu emotionally, to za ka fita daga layin, za ka fita daga haddin hankali, za ka fita daga haddin shari'a. To ka kalli abin kallo na shari'a, ka kalli abu kallo na hankali, kakka mai kallo na emotion. Emotionally, idan aka ce tsakanin bandit da wannan yake mai irin wannan ɗabi'ar, sai kaga cewa kai bandit ya fi shi haɗari, saboda shi rayuwa zai. To amma da za ka gane cewa shi addini da imani ana ba da komai don a kare shi, amma ba a ba da shi don a kare wani abu. Kun gane maganar? Ai ana ba da komai don a kare addini, amma ba a ba da addini don a kare dukiya, ko don a kare rai, ko don a kare mutunci. Ka ce to shikenan ma na yadda ma ni na ma zama ba yahudan kawai. Zai yiwu ka ce ka yadda ka zama mushriki saboda ka kare dukiyarka? Zai yiwu? To ina za ka gane kenan in kana so ka riƙa auna abubuwa irin wannan. To shine sai Allah ya ce, ci gaban maganar mu, ƙarin bayanin mu shine wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Daga cikin wa'innan category guda uku wa'inda suka fi kowa zalunci inji Allah, to shine wanda yake cewa shi ma yana saukar da kwatankwacin abin da Allah yake saukarwa. Me Allah yake saukarwa? Wahayi, littattafa da dokoki da shara'o'i da yi na yi da bari na bari, ita Allah yake saukarwa. To duk wanda ya ce yana saukar da irin wannan hukuncin, kafiri ne, azzalimi ne, mushriki ne. Wanda yake hulɗa da shi, yake bin shi, ya bi kafiri, ya bi mushriki. In bai sa ba, shi ma zai zama kafiri mushriki, wanda yake mafi zalunci a gurin Allah. Ina fatan mun gane. To anan shine wasu malaman suka ce wanda ake nufi da shi anan shine Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh a farkon al'amarinsa sahabin Annabi Muhammadu ne. Ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai athar da aka rawaito mursali, wani hadisi ne mursal, wanda ina kyauta ko Sa'id ibn Jubair ne ya rawaito shi. Amma yadda na gama nan, aka ce hadisi mursal shine hadisin da tabi'i ya jingina shi zuwa Annabi Muhammadu ko zamanin Annabi Muhammadu. Saboda shi tabi'i bai yi zamani da manzon Allah ba, bai yi zamani da zamanin Annabi Muhammadu ba. Shi malamansa su ne sahabbai, amma ba manzon Allah ba. Malamin sahabbai kuma shine Annabi Muhammadu. To idan tabi'i ya jingina magana zuwa zamanin Annabi, ko ya jingina ta direct zuwa Annabi, bai ci faɗi wani sahabi a tsakiya ba, to wannan hadisi shi ake ce ma mursal. An gane ko? Shine alhadisul mursal, kuma nau'i ne na hadisi rarrauna. Saboda ai a tsakanin wannan tabi'in da sahabi ba a san wane ne ba. In da an san sahabi ne ba matsala, amma ta iya yiwuwa wannan tabi'in a gurin tabi'i ɗan uwansa ya ji. To idan kuma a gurin tabi'i ɗan uwansa ya ji, to muna da buƙatar mu san wane ne wannan tabi'in, adali ne a iya karɓar riwaya a gurin shi ko ba adali ba ne. Wannan shine yasa hadisin ya zama pending, ya zama ba za a iya ce mai hadisi ingantacce ba. To wannan riwayar da aka rawaito haka take.
Aka ce wai shi Abdullahi ibn Abi Sarhin bin Sa'ad ibn Abi Sarhin ya kasance sahabi ne. Wannan ba kokonto, ya taɓa zama sahabin Annabi Muhammadu a karan farko, kuma ya tabbata cewa ya yi ridda, kuma ya tabbata cewa ya dawo ya tuba. Wayannan duka ba kokonto a ciki. Inna ake da maganar kokonto, kokonton zai shigo shine dalilin riddarsa. Suka ce yana rubuta wa manzon Allah wahayi, yana cikin kuttabul wahayi a cikin sahabban ma. To shine lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyin cikin suratul mu'minun, da Allah yake ta bayanin matakan halittar ɗan adam, daga ɗigon maniyi zai koma kaza, daga kaza zai koma kaza, daga kaza zai koma kaza. To da aka je ƙarshe Allah ya ce thumma ansha'nahu khalqan akhara, sannan sai mu mai da shi wata halitta ta daban. To shi Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarhin, kafin manzon Allah ya gaya mai abin da zai rubuta na gaba, sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Abin sai ɗau hankali shi, sai ce lallai alheran Ubangiji wanda yafi kowa kyawun halitta sun yawaita. Sai manzon Allah ya ce to wannan ita ce aya ta gaba da zaka rubuta. To wai wannan abin sai ya sa ya ce a to in haka ne shi ma ya iya wahayi kenan. Kun ji inda shaitan ya zo masa. Wai kawai saboda ya dace da me abin da Allah ya saukar wa manzon Allah, kafin manzon Allah ya ce mai rubuta, kawai sai ya ji cewa a tun dai haka ake wahayi, shi ma ya iya wahayi kenan. Wannan sai ta ja ya kafirci. To ya kafirce, ya ci gaba da cutar da manzon Allah. Shi yasa yana cikin mutum uku da manzon Allah ya ce ko kun gansu a ƙarƙashin labulan Ka'aba ku kashe su. Ina fatan mun gane. Manzon Allah ya ce ko a ƙarƙashin labulan Ka'aba ko a maƙalƙale da labulan Ka'aba kuka kama su ku kashe su. Akwai Abdullahi ibn Khatal, akwai shi Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarhi, akwai wane ne Miqyas, ina jin sunan shi, ibn wane ne shi kuma na mance shi, amma dai kamar Miqyas sunan shi. Ina fatan mun gane. Su uku manzon Allah ya ce a kashe. To shi Abdullahi ibn Abi Sarhin da ya samu wannan labarin sai ya marza ya ruga gurin Sayyidina Uthman bin Affan. To Sayyidina Uthman bin Affan kuma dan uwan shi ne ta fuskar shayarwa, tare suka sha nono. Babu Sayyidina Uthman ita ta shayar da su su duka. To da ya ruga wajen Sayyidina Uthman dan Affan, ya ce kamar rai ka je ka neman mun tuba gurin manzon Allah. Sai ce to shikenan. Sai ya ɓoye shi, sai ce bari tukunna abubuwa su lafa. To abubuwa suka lafa, sai Sayyidina Uthman ya taho da shi a ɓoye, bai san waye ba. Manzon Allah bai gane waye yake tare da Uthman ba, ya ɓoye shi. Sai ya ce ya Rasulullah, ina neman ma Abdullahi ibn Abi Sarhin aminci a yafe masa. Sai manzon Allah ya shiru can, sai ya ce na'am, sai ya ce shikenan, ce an maka ba matsala, an yafe masa. To shine sai aka ce shi Abdullahi ibn Abi Sarhin a wannan lokacin shine sai wai sai manzon Allah yake cewa shirin da na yi na daɗe, ai na yi tunanin wani zai tashi ya make shi a cikin ku. Sai wani sahabi sai ce ai ya Rasulullah, da ka dan kira mana ko da ido. Sai manzo Allah ya ce annabawan Allah ba sa magana da ido, saboda wannan ai munafunci ne, nau'i ne mai na gulma. Manzo Allah ya ce annabawan Allah ba sa wannan aiki. To shi Abdullahi bin Abi Sarhin kenan. Wannan Imam Ibn Abdul Barr ya kawo labarin shi, yace ya dawo musulunci, yace kuma ya kyautata musulunci shi, ba a sake samun wata magana mara daɗi ko ya yi wa musulunci wani abu mara daɗi a labaran shi ba, bal ya zama cikin manyan sahabban Annabi Muhammadu, ya zama cikin gwamnonin Sayyidina Uthman ɗan Affan. Sayyidina Uthman ya sa shi gwamnan Misra. Bal Abdullahi ibn As'ad ibn Abi Sarhin shi ya buɗe Afirka, shi ya yaƙi Afirka ya shigar da musulunci, kuma yana cikin wayanda suka yi yaƙin ƙasar Rum suka yi nasara a kai. Don yana cikin mutanen da aka kawo yaƙin Sawari, yana cikinsu.
Shine kusan dai labaran shi sun zo masu kyau bayan.